Abu na farko da yake warware alwala shine duk abin da zai fita ta hanyoyi guda biyu, wato dubura da farji, kuma ce da azzakari, a fita irin na al'ada, wato shine kamar fitsari da bahaya, wadi, sumazi da rihi, wato shine iska. Kowanne in ya fita fita na al'ada, to yana warware alwala. Kuma wannan shine ake nufi da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah ta'ala baya karɓan sallan ɗayan ku idan har yayi hadasi har sai yayi alwala. Ka kenan idan fitsari ya fito maka ta inda yake fitowa, ba haya ya fito maka ta inda yake fitowa, rihi ya fito maka, su mazi, su wadi, wannan duk suna karya alwala. Saboda haka duk lokacin da suka fita maka, to alwalanka ta warware, sai ka sake ta. Babu saɓani a tsakanin malamai. Sannan abu na biyu shine annawmu thaqil, wato bacci wanda yake mai nauyi. Bacci mai nauyi shi ma yana warware alwala, saboda hadisin da manzo sama yake cewa: al-ainu wika'u sahhi, fa idza namat al-aynani istatlaqa al-wika. Wato ido shine madaurin dubura. Idan idanu guda biyu suka yi bacci, to wannan kullin sai ya kunce. Hadisi ne hasan, hadisin Imam Ahmad. Wato in kai bacci zaka dinga fidda iska kai baka sani ba. Sannan a ruwan Tabarani ya ce: man nama falyatawadda, duk wanda ya bacci yayi alwala. To in dai baccin ka yayi nauyi, to lalle tabbas alwalanka ta wajaba, saboda akwai yiwuwan ka fitar da iska baka san ka fitar ba, ka fitar da hadasi baka san ka fitar da shi ba. To amma idan baccin wanda yake mai sauƙi ne, ba mai nauyi ba, to shi wannan baya warware alwala. Kamar da ya zo hadisin Anas, ya ce: kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanamuna thumma yusalluna wa la yatawadda'un. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sun kasance suna bacci sannan su yi sallah ba tare da sun sake alwala ba. A wani hadisin suna wato gengedi a lokacin sallan isha, za su jira manzo sama ya fito a musu sallan isha, saboda jira sai su dinga gengedi har kansu yana karo da na juna, amma kuma ba sa sake alwala. Wannan shi yake nuna mana cewa a sai bacci mai wanda bai da nauyi baya warware alwala. So da duk hadisin da ya ce maka bacci na warware alwala, to sai ka ɗauke shi akan bacci mai nauyi. Hadisin da ya nuna bacci ba warware alwala shi kuwa sai ka ɗauke shi akan bacci mara nauyi. Menene bambancin bacci mai nauyi da mara nauyi? Ta za a bambance shi? Shine idan kana bacci mai nauyi, mutum zai shiga ɗaki har ya fita baka sani ba. In ma a falo kake, wani zai shiga ya fita baka san ya shiga ya fita ba, ko a ofis ɗinka, to baccin ka ya nauyi kenan. Bacci mara nauyi kuma wani yana shiga sai ka farka, da ka ji motsi sai ka farka, in wani ne ya tashi ma zaka ji ya tashi. To wannan shine bacci mara nauyi wanda ba a karya alwala. Saboda haka duk wanda baccin sa ya zama mai nauyi, to baccin sa zai karya masa alwalansa. Mara nauyi kuma ba zai karya alwala ba, don akwai wani ya zama ya sake iska bai sani ba. Sai na uku. Na uku shine wato rufewan hankali, ko mu ce gushewan hankali. Idan hankalinka ya gushe a jikinka ko kuma ya rufu, to alwalanka ta warware. Saboda idan har hankalinka baya jikinka, to zai iya ka fidda fitsari ma baka sani ba, ballantana rihi, zaka iya fidda iska baka sani ba. So zaka duk malamai sun yi ijima'i, gushewan hankali yana daga cikin abubuwan da suke warware alwala. Gushewan hankalin nan kuma ko dai ya zama da suma, kamar a ce mutum bai da lafiya ne ya suma, ko wani abu ya faru da shi yana da alwala ya faɗi ko asidin ya suma, to idan ya farka fa sai ya sake alwala, domin lokacin da ya suman nan akwai wani alwalansa ta warware bai sani ba. Tunda an ce bacci mai nauyi ma ka sake alwala, ballanta na suma. Haka nan idan aljani suka buge mutum, kamar irin masu farfadiya, shikenan aljani sai zo ya buge shi haka ya fita daga hayyacinsa, daga baya sai ya dawo hayyacinsa. To kafin aljanin su buge shi, ko da yana da alwala, yanzu da ya dawo hayyacinsa sai ya sake alwala. Dole zai sake alwala, domin alwalansa za ta iya zai yi ta warware bai sani ba. Sannan sai kuma maye, mutum ya sha wani abu wanda hankalinsa zai gushe, ko ya sha giya, ko ya sha wiwi, ko wani abu dai wanda ko ƙwaya wanda za ta tafiyar masa da hankali, ko da ma abu na halal ya sha ya tafiyar masa da hankali, to in ya farfado sai ya sake alwala.
Saboda ai bacci mai nauyi ma yana sa a sake alwala, ballantana kuma maye, wanda mutum zai abu bai ma san yayi shi ba. To wa'annan dukkanin malamai sun yi ijma'i, sabuba ne da suke sa alwala ta warware, saboda mutum a lokacin bai da shi'uri, bai san cewa wato ainihin yayi wannan abun ba.